Haɗa da wuɓa shine bakwai. Abin da ya tara mu a nan shine wato ɗaukaka addinin musulunci, shine jihadi wa bazala nufusana fi sabilillah. Wannan shine ya haɗa mu saboda abin da shafi masallatai da kuma limamai da kuma kwamitocinsu. Wannan babban al'amari ne, shine ginshiƙin musulunci gaba ɗaya. Na biyu, ina salati ga Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sallam tabbata gare shi. To, an umurce ni da in gabatar da maluma. Muna da maluma guda biyu. Malamin farko shine wanda ya sadaukar da kansa da ransa, wato bi ma'ana wajahada bi amwalihi wa anfusihi wa ilmihi fi sabilillah, shine Malam Aminu Shu'aibu Guyuk. Ya yi shugabancin malamai a Guyuk, abin shugabancin HM na makaranta na ƙungiya a Guyuk, ban san iya shekarun da ya yi ba, amma suna da yawa. Ya dawo yanzu kuma shine shugaban malamai a Maiha, Maiha Local Government, shine shugaban malamai a Maiha. Sannan kuma shine ainihin mataimakin coordinator na jihar Adamawa na musabaka, shi Malam Aminu Guyuk. Sannan kuma har ila yau shi Aminu Guyuk yana da iyalai biyu, yana da yara ɗaya har guda 10. Kun san ba ƙaramin mutum ba ne, mai yara 10 a yau ba ƙaramin mutum ba ne. Yara 10 jeji ne, kamar wanda suke da yara mu da yake namu ya wuce 10, mun san 10 jeji ne. Yawwa. Sannan kuma kaga kuma yaro ne ɗan ƙarami, domin na fi shi nesa ba kusa ba. Tsakanin akwai gap, in dai wannan shekarun nasa 44 wanda aka rubuta a nan, na ba shi gap nesa ba kusa ba. Zan ba shi kusan shekara 20 kila ma da ɗan burbuɗe ko sama da haka. Kaga kenan ina nesa da shi. Yau to kaga kuma yaro ne ƙarami, amma kuma kaga ayyukan da suna da yawa sosai. Saboda haka muna alfahari da shi a wannan ƙungiya ƙwarai da anniya. Muna fata Malam Aminu, Allah ya taimake kai baka nasara a wannan aiki. To ya jama'a, abinda zan ƙara akan wannan shine abinda nake so mu sani, aka ce kwamitocin masallatai aka haɗa nan, haka ne? Eh, da kuma shugaban limamai. To fa an gama musuluncin gaba ɗaya. Ina gaba abin da aka bari baya. Don aka ce shugaban limamai, to ina ga an gama da kwamitocin masallaci. In dai ibada ce, ina ga jirgi ya taɓa gaba. Saboda haka ina fata Allah ya ba mu nasara kan wannan al'amari, ya kuma sa mu gama lafiya, kuma mu tashi lafiya, ya ba mu nasara. Muna fata ko kwamitocin masallaci kun koma gidaje za ku tsaya ku yaɗa wannan al'amari a sauran kwamitocin masallatai na ratibai da sauransu da juma'o'i. Sannan kuma a tsaya a yi aiki tsakani da Allah. Wannan aiki kamar ni da nake magana, kusan in ce a dai group namu na, ban san Imam Jibrin ba, da yake ban san shekaru sa ba, kasan Fulatani da mun Fulani da mutum za ka shi ƙarami amma shekaru suna da yawa. Shine kira dai ban san shekaru sa ba, amma sauran na ga na ɗara su. To kamar mu gaskiya mutuwa ta yi mana sallama. Ta yi sallama yanzu. Don koyaushe tana iya zuwa, ko da safe, ko da yamma, ko da rana, ko da dare tana iya zuwa. Ba san lokacin ta ba, amma tabbas ta yi sallama a gare mu. Don haka muna kira a yi ƙoƙari a yi ƙwazo a wannan aiki. Allah ya taimake mu baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Hong, a wannan masallaci namu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, taghammadahu Allah bi rahmati.
Mun haɗu a wannan masallaci domin gabatar da aiki na alheri, ita ce one day seminar wa kwamitocin masallatai na wannan zone na wato Adamawa ta Kudu ne ko ta yamma? Ta arewa maso gabas. Don haka wadda aka fi sani ana kiransa da Mubi Zone. To alhamdulillahi, wannan rana rana ce ta Asabar 28 ga watan 12, shine watan Zulhijja, wata na 12 a Musulunci, ƙaura da hijirar manzon tsira daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442. Saura kwanaki ba su wuce biyu ko ƙasa da haka ba mu shiga hijira ta 1443. To alhamdulillahi, wannan mahaɗa da muka yi a wannan guri malumanmu suna nan, don haka zan taka da ƙarfi wajen bayanai da karantarwar da aka buƙata daga gare ni. Idan na yi daidai to suna ji, Allah ya taimake ni da yin daidai ɗin. In kuma na yi akasin haka, in sun zo za su gyara. Sai dai kafin in shige, kamar yadda shi mataimakin shugaban gudanar da wannan aiki ya ambata cewa iyalaina na aure mata kenan guda biyu ne, to ɓuri non kuke cewa ko? Guda uku ne. Don kar labari ya je wa ɗaya ta yi tsammanin to ko an yi rage ne ba, wata ta fara tunanin ko ba ta ciki, to su uku ne. To alhamdulillahi, wannan takarda a gurguje ga abubuwan da ta ƙunsa. Farko ta ƙunshi muƙaddima, abu na biyu ta ƙunshi unwanu daras, wato topic of discussion, shine alkhidmatul masjid aw imaratul masjid, sai kuma almafhum bi kalimatul masjid. In an ce masjid, me ake nufi da wannan kalma? Bina'ul masjid, ginin masallaci, sai wato ahammiyatul masjid, da muhimmancin masallaci, sai kuma as-sawabu wal ajru liman bana aw amira al masjid, lada da Allah madaukakin sarki yayi tanadi yayi tattali ga wanda ya gina ko kuma ya raya masallaci. Abu na ƙarshe shine wato kammalawa, shine khatima. To al-muqaddima. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Bayan haka, umirtu min qibali ri'asa hadhihi al-jam'iyyah al-mubaraka wa hiya jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunnah. Amma na umarni daga jagoranci wato na wannan jama'a mai albarka, ita ce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, allati assasaha Shaykhana al-Rahim Isma'il Idris bin Zakariya Jos, wadda shehun malamin wadda Allah ya karɓe shi, Allah ya ji kansa, a Sheikh Ismail Idris ɗan Zakariya Jos ya assasa, wa yar'asuha al-yawm Shaykhana al-Fadil Muhammad Thani Yahaya Jingir, hafizahu Allah wa qawwa. Wanda yake jagorantar mu a yau shine a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya tsare shi, Allah madaukakin sarki ya karfafe shi. Wannan aiki far'u wilayatu Adamawa Yana gudana ne a reshen Adamawa State ta qiyadati Ustazu Musa Abdullahi Usman Jimeta, ƙarƙashin jagorancin Ustazu Musa Abdullahi Jimeta shafahullahu wa qawwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara ƙarfafan malam. An aktuba shay'an wajizan lilijnati khidamil masjid, wato in rubuta wani abu takaitacce ga kwamiti waɗanda suke lura da masallatai liwilayati Adamawa a wato wannan jiha tamu mai albarka ta Adamawa, wa yar'asuha al-abul karim, wanda yake jagorantanta wato uba ne mai karamci, Imam Muhammad Jibril. Wato kamar yadda mataimakinsa ya ambata, kaga da shi da mataimakin nasa duka in ba su ce ni jikansu ba to sai in tsaya a matsayin ɗa. Don haka hadahullah, Allah ya ƙara shiryar da malam da shauran membobinsa. In yi wannan rubutu in gabatar li hadaratikum ga ainihin wato halartanku wadda a wannan yanki na Adamawa ta Arewa kamar yadda aka ambata ko? Wa nas'alullaha al'auna wa bihi nasta'in. Ina roƙon Allah taimako gare shi na dogara nake neman ɗauki don gabatar da wannan faifa. Hidmatul masjid, ɗawainiya da lura da kula da masallaci. Alhidma, in an ce hidma bi ha'il mu'jama yana nufin qiyam bi tahqiq wa tajdid wa tanzif wa ma ila dhalik. Tsayawa ta hanyar wato kyautatawa, jaddadawa, tsaftacewa da abin da yake makamancin haka min al-ashiya allati hutaju da'iman, na abubuwan da ake buƙatar su ko da wanda lokaci, aw waqatan ila waqatin, ko kuma abin da yake lokaci zuwa lokaci ana buƙatar sa a masallatayya. Wa aidan takunu idma li rajulin sharif. In an ce khidma tana iya kasancewa kuma ga wani wato mutum wanda yake maɗaukaki, kama kana Anas bin Malik li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mahaifiyar Anas yadda ta kawo ta sadaukar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin hidima wa annabar rahama. Abu na gaba, al-mafhum bi kalimatil masajid aw masjid. Me ake nufi da wannan kalma in an ce masjid ko masajid? To kalmar masajid jam'u masjidun, jam'i ne na masallaci. Wa kalimatun, wannan kalma kuma mustajidun ala wazani maf'ilin, an wato gina ta ne akan wazani na maf'il bi kasaril aini da kisra wa ainun, ismun li makani sujud, wato guri da ake yin sujada in an yi kasara din. Wabil fatihi, in an yi fataha kuma mawdu'us sujud, gurin da ake yin sujada da shi min wato badanil insan, na daga jikin ɗan adam, wanda mun sani tabbacacciyar sujuda wacce take lillahi ta'ala, idan mutum ya zo sallah shine yayi da sab'atu a'zum, da ainihin gaɓoɓi guda bakwai. Na farko babban su shine wato goshi, ya hada da hanci har da wato baki, fuska gaba ɗaya. Abu na biyu tafukan hannu, abu na uku guwayya guda biyu, abu na wato shida da bakwai kuma su ne ɗeshin ‘yan yatsun ƙafa. Wannan shi ne abin da wannan yake nufi. Wakila ismun jami'in min haisu sajada alaihi wa fi. Maluma suka ce a'a, yana haɗa wannan suna guda biyu na inda aka yi sujjada a wajen da kuma bigiran sujudar duka gaba ɗaya. Kenan abin da ya shafi gabobin ɗan adam da kuma abin da ya shafi gurin da ɗan adam zai gabatar da wannan sujuda. Amma fi istilahi, amma cikin istilahin maluma, faqad arrafuhu bi makanin alladhi u'idda lis-salati fihi ala dawam. Sun yi bayani cewa guri ne wanda aka tattala aka tanada domin yin sallah a cikin wannan guri tutur, Wato ko da wanne lokaci. Warafuhu aidan, kuma maluma sun sake bayani akan masallaci bi annahu mawdu'un min al-ard, cewa wani bigire ne akan ƙasa, yusjadu lillahi fihi, wadda ake yin sujada wa Allah a ciki, wato shine masallaci. Li hadisin ja'a an nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wadda ya ambata cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kuma Allah ya sanya min masallaci, ai ƙasa ta zama masallaci kuma mai tsarki. Abubuwa ne wadda ya ambata da Allah ya fifita shi da su akan shauran annabawa. Shahid ɗin muka ɗauko, sai ya ambata ciki akwai sanya masa dukkan ƙasa ta zama masallaci kuma guri ne mai tsarki. Wa ayyumar rajul min ummati, kowanne mutum daga al'ummata, adarakatuhu sala, sallah ta iske shi, falyusalliha, ya sallace ta a wajen, in ba wasu gurare waɗanda suke na ƙazanta da aka tsatsame ba. Akhrajahu Ahmad. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi a raƙami na wato hadisi na 403. Imamul Buhari ya fidda shi cikin Kitabul Tayammum, Imamu Muslim ya fidda shi cikin Kitabul Masajid. Aljami wal musalla, masallatai sun kasu kashi biyu. Akwai abin da ake kira jami, akwai abin da ake kira musalla. In an ce jami, shine duk masallacin da ana gabatar da kamsu salawat ciki kuma ana gabatar da juma'a, wannan ana kiransa jami. Akwai masallaci da kuma iyaka sun takaitu a ainihin wato salloli na khamsu salawat, wadda ana kiransa musalla, wurin da ake gabatar da waɗannan salloli. Walil masjid ahammiya. In aka ɗauko ɓangaren muhimmanci kuma, masallaci yana da muhimmanci da ƙima wacce take a wajen dukkan masallaci, wato baya buƙatar ƙarin bayani. Idan an ce masa masallaci, ya san ba gurin wargina ba, ba gune wadda za a zo ana kiɗi da rawa da ganga da shauransu ba. Wal masjid ahabbu baqa ila Allah ta'ala, shi masallaci shine mafificin soyuwan guri zuwa ga Allah madaukakin sarki ala wajhil ardi idlaqa, akan fuskar ƙasa, doran ƙasa gaba ɗaya babu gurin da yake da kima da matsayi a wajen Allah wadda ya kai masallaci, daɗa ballantana ma ya fi shi. Anna Rasul sallallahu alaihi wasallama qala, manzon tsira ya ce, ahabbul bilad ila Allah masajiduha, mafi soyuwan gurare ga Allah to su ne guraren da ake yin sujjada wa Allah a doron ƙasa, shine masallatai. Wa abgadul bilad ila Allah asawaquha, mafi kyamatar gurare a doron ƙasa wajen Allah shine kasuwannin mutane, domin abubuwan da ake yi na masha'a a cikin kasuwa, da abubuwan da ake yi na rashawa, da abin da ya shafi riba, da abin da ya shafi gishu, da abin da ya sunan dai abubuwa waɗanda suke marasa daɗi, zinace-zinace da shauran abubuwa, da kuma hana zakka da masu kasuwanci da dukiya suke yi, duk waɗannan ƙazaman abubuwa ne wadda ya sa Allah ya ƙyamaci wannan guri. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi an Aba Huraira, daga Aba Huraira. Walil masajid, shi wal masjid, shi kuma masallaci ko masajid, hiyal madarasa, makaranta ce wadda malam zai zo da bayanai na irin abin da ya zama a kan su shugabanni na tsara ayyuka waɗanda suke na darussa domin karantar da bayin Allah a cikin masallatai. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makarantar da ta karantar da al'ummar duniya baki ɗaya ita ce Masjiduhu Sharif bil Madinatul Munawwara. Nan ne gurin da aka karantar da musulunci, sahabbai suka ɗauko suka kuma yaɗa har ya zo zuwa gare mu, ridwanullahi alaihim ajma'in. Sannan wal musalli kuma ko musalla, guri ne wadda ake haɗuwa a jam'in sallah. Idan lokaci yayi, ladan zai ɗaukaka murya ya sanar da al'ummar musulmi, hayya ala sala, hayya ala fala, duka sai mu taho Zuwa wannan bigire domin amsa kiran Ubangiji. Bal kanat fi asr sadr islam, a farkon musulunci masallaci ya kasance muqarrar al-hukum wa darul qada, shine gurin da ake tabbatar da hukunci, kuma nan ne kotu da dukkan al'amura nan ake gabatarwa kafin a kai lokacin da za a bambanta a gina fili na musamman domin shari'a wadda ake kiransu kotuna, wadda ake gabatar da hukunce-hukunce a ciki. To ya zama wato a farkon lamari ana gabatar da haka. Wa majalisu shura, kuma masallaci shine gurin zama a tattauna matsaloli na musulunci. Mafiya yawa a tsarin tafiyar wannan ƙungiya, to idan da aka samu wani guri da jagorori suke gabatar da mitin, to sai dai in ba a masallatayya ba, to gurin in ka ɗauka statistically na yawan wato gurin gudanar da mitin, to za ka samu ƙilan bai kai 0.5 ba ma, 99.5 duka a masallatai muke gabatarwa. Don haka majalisu shura har yanzu masallaci yana amsa wannan. Sa'annan wasahatu tadrib, kuma bigire ne wadda ake training na al'amura iri daban-daban waɗanda suka shafi al'ummar musulmi da musulunci. Wa baitu diyafa, kuma guri ne wajen saukan baki. Hausawa suka yi karin magana suka ce, wai daɗin dambe ya yi daɗi har da kaiwa ƙafa. A farkon wannan tafiya, mun sani duk guraren wa'azi da shauran al'amura idan aka je, in kana da motar da kuka je ita ce masaukinku, ko kuma a ƙarƙashinta in kun yi yawa wasu su fito su shimfiɗa sallaya su ko tabarmarsu, Allah ya kai mu gobe. To amma a yanzu saboda al'amura sun kai yadda suka kai, idan aka je wasu gurare in an sauƙi mutane a masallaci ma suna ganin wulaƙanta su. Ce a masallaci aka sauke mu. To kai da aka sauke ka masallaci akwai wanda ya kai ka masauki ne? Dan haka guri ne wadda tun can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan saukar da mutane a ciki. Wasu qibalil wufud, kuma jama'a idan suka taho daga gurare domin neman bayani akan musulunci da shauransu, duka in suka taso ba inda suke karkarewa sai masallaci, nan da su doso. Da haka masallaci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske akan yadda al'amura yake. Wa aida mimma yadullu ala ahammiyatihi, haka kuma bayan wannan abin da yake ci gaba da nuni akan muhimmancin masallaci, lamma hajara al-Mustafa ila daril hijra, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaura zuwa ga wato gidan hijira, ita ce Madinatul Munawwara, min Makka, daga Makka, awwalu amalin, farkon aiki qama bihi da ya tsayu da shi, bina'il masjid, shine ginin masallaci, masjidahu sharifi bil Madinatul Munawwara, aikin da ya fara kenan. Wa hatta qabla wusulihi, ha haka nan kafin ya iso Madina akan hanya wadda tarihi ya nuna akan tafiyarsa zuwa Madina anan ya fara Juma'a, amma zaman Maka gaba ɗaya dama ba sallar Juma'a. To bana masjidi fi Quba, ya gina masallaci kan ya isa Madina, shine masallacin Quba. Wannan yana nuna mai muhimmancin masallaci, domin in ba haka ba manzon Allah yana kan hanyar tafiya ya tsaya batun gini. Wannan ya nuna muhimmancin abin da aka gina din. Kuma farkon isansa Madina aikin da ya fara yi gina masallaci. Wa min alamatil iman, yana daga cikin alama ta imani, imaratul masajid, raya masallaci. Idan ka zo gari, to sa hankalinka ka dubi garin, ka yi analysis na mutan garin ta hanyar ganin gidajensu na kwana da masallatayyansu. Idan ka ga sun gina marvelous house and conducive, suna komawa ciki don barci, amma masallatayyansu ba yadda yake, Allah sarki. To waɗannan gari in ka zo da yini, to in ka sha ruwa a wajen ka yi gaba, ba gurin zama ba ne. In ka zo da mako, to in ka yi kwana ɗaya a daddafa ka yi gaba, don ba garin masu imani ba ne. Garin masu imani za ka samu masallatayyansu ya fi gidajen kwanansu. Amma waɗanda suke marasa imani, To gidajen kwanansu ya fi masallatayyansu. Allah ya ƙara mana gudunmawa da taimako. Don haka wannan yana daga cikin alama ta imani, wal khashiya aidan, da kuma tsoron Allah na mutane da ka gane ta wato masallatayyansu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Iyaka masu raya masallatayyan Allah ta hanyar gabatar da salloli da aka wajabta a kansu, in an kira sallah ka gaba ɗaya sun bar ayyukansu sun taho masallaci. To wannan babu masu yi sai waɗanda suka yi imani da Allah, sai waɗanda suka yi imani da ranar tashin alkiyama. To kaga wannan yana nuna mai imani. Wannan aya ce a cikin suratul Tauba, aya ta 81. Don haka wannan yana daga cikin wato muhimmanci da kuma al'amarin masallaci. Fadlu bina'il masjid, sai falala ta ginin masallaci. Laqad tawataratin nusus min alqur'ani wal hadith, haƙiƙa wato nassosi sun jerantu, sun yi jerin gwano wajen tahowa cikin alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala anna libina'i, cewa wajen gini, wal imara almasjid, da kuma raya masallaci ko masallatai, fadlun, akwai falala wa ahammiya da kuma muhimmanci akan haka. Qala jalla min qa'il, Allah madaukakin sarki ya ce inna ma ya'muru masajidallah, iyaka masu raya masallatayen Allah ta hanyar ginawa da kuma wato gabatar da salloli na farilla a ciki da shauran ilmumuka da darussa, man amana billah, waɗanda suka yi imani da Allah ne, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar tashin alkiyama, su suke wannan abu, wa aqama sala, kuma suke tsayar da sallah ba shakin, wa ata zaka, kuma suke bayar da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ba su jin tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, waɗannan wato yayi kusa su zamo daga cikin shiryayyu, bi ma'ana masu irin waɗannan shiryayyu ne. Allah ka sa mu cikin shiryarka. Warawal Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito fi musnadihi, a cikin Musnad nashi, min hadisi Anas, daga hadisin Anas, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, saba'un, abubuwa guda bakwai, ya jari lil abdi ajrahunna, yana gudana ladaddakin su gabawa, wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi, ya mutu yana cikin kabarinsa, waɗannan ladaddaki da roman wannan aiki suna samunsa. Na farko, man allama ilma, wanda ya karantar da karatu, ya koyar da ilimi. Shi yasa duk sanda muka zo gabatar da al'amura ba mu yi ƙasa a gwiwa da mantawa da alherin da a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya mana a wannan ƙasa. Sai mun yi addu'a ta fatan Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jibinci al'amuransa bayansa. Saboda me? Ya yi mana abin da wato na alherin da ake duk ambatawa da kimantawa da kwatantawa. Da yanzu ba a san ƙasan nan a wane irin yanayi da wane irin hali take ciki ba. Sa'an nan in ka yadda da amsa sunan tafiya a ƙarƙashinsa a matakin izala, tunda kalmar izalan shine ya ambata ta. Amma duk da alfahari da ilimi, alfahari da takaddun matakan ilimi, sai na ga an gagara cire sunan da sanin larabcin a kawo wani larabcin da za a fita daga cikin wannan. An maƙale wa kalmar da shine ya kawo. Don lokacin da aka zo ana batun wane suna za a sanya, wasu su faɗi kaza, wasu faɗi kaza, wasu su faɗi kaza, sai ya ce to shi ko abin da ya tuna a sawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a. To tunda ba larabci ake ji ba, sai ya ce kun san ma'anar kalmar? Suka ce a, sai ce ƙungiya wacce suke kawar da bid'a. Sai aka yi tafi, aka yi tafi, sai ya ce a'a, a musulunci idan al'amari yayi daɗi wanda yake girmama Allah ake yi, sai a ce Allahu Akbar. Wannan dalilin da in aka yi karatu muka sha nusus sai ka ji a wajen karatu an ce Allahu Akbar. Duka waɗannan karantarwa ce ta malam wadda ya ɗora mu a kai. Don haka Wadda ma duk bai ma goga sunansa jikin izalan ba, ko da irin tara darnin, idan dai yana karantar da sunna a ƙasar nan, wallahi malam yana da rabo a jikinsa. Dan ba dan tsayuwar malam da karantarwa ba, wallahi shi da bai san sunansa a garinsu ba ma. Da bai san sunansa a garinsu ba. Don haka karantar da ilimi abu ne wanda yake lada yakan bi mai karantarwan har zuwa wato kabarinsa. Malam kuma kasala a jikinsa babu ita, yakan muhimmantar da aiki ko da ƙarami ne, ballantana babba. Kai ka sani, wanda ya san meye kakare ya san kakare, yadda yake bala a cikin ciwuka kusan sai a ce duka ƙannansa ne, yadda yake zagaggaitan hannun ɗan adam. Malam Mas'ud Ibrahim Tulu ya shugabanci jihar nan. Lokacin da ya gama, wato ya zama graduate, ina jin a Maiduguri ya yi karatun a accounting. Ya zo falon malam ya ce gashi, na yi karatu na kammala. Malam ya ce eh, first class kuma. Malam yana ciwon yatsan nan, ya ɗau hannunsa ya ɗora a ka, suka ɗau mota sai Lagos. Alhaji Abdulkadir shine gwamnan banki a lokacin. Aka yi sallama, ya fito ya ga malam ga hannu aka. Ya ce me ya faru? Sai ya ce yatsana ne yake ciwo. Ya ce haba malam, ko kira na ba za ka yi in zo ba? Me ya damuwar? Sai ya ce wannan yaro na ya gama karatu, ina so a sama masa aiki. Sai gwamnan banki ya ɗauko compliment card nashi ya yi rubutu, sai ya ce a su sauko ƙasa gurin shi wanda yake ɗaukan ma'aikata a matakin federal government a ɓangaren banki. Abin da ya rubuta, vacance or no vacance. Inda fili a ɗauke shi, in babu fili ma a ɗauke shi. Kuma haka aka yi. Wannan mutumi har barin su a wannan guri, sunan Malam Ibrahim Tulu a wajensa kenan, vacance or no vacance. Take aka ɗauke shi. To abubuwan da ya zo ya yi mana a nan Adamawa za a taɓa mantawa da shi? To yanzu yana can Niger. Kwanaki mun je wata semina wadda yadda ake aiki tare da shi kafaɗa da kafaɗa kamar yadda yake a nan. To duk wannan yana ta hanyar menene? Ilimi aka samu waɗannan abubuwa. Da haka wanda ya koyar da ilimi, to lallai ladan zai ta bibiyansa har ya zuwa wato kabarinsa ba tare da ladan ya yanke ba. Sa'annan bayan haka akwai man ajara naharan, wadda ya tsago kogi, ya zo ya biyo da shi, mutane suna wahalar ruwa, sai ya tsago wani kogi da yake nesa da su, sai ya zo ya biyo ta cikin gari don a riƙa samun ruwan da za a yi amfani da shi. Ai shi ma ba ƙaramin aiki yi ba. To wannan shi ma ladansa yana binsa har ya zuwa kabarinsa. Au hafara bi'ira, ko kuma ya tona rijiya wadda bayin Allah suke samun ruwa a gare ta. Aw gharasa nakhla, ko kuma ya dasa dibino ko shauran abubuwa. Nassin hadisin dibino ya ambata, amma dukkan abin da she na inuwa mai bishiya mai inuwa ko mai ƴaƴa ko mai duka ƴaƴan da wato inuwar, duk wanda ya dasa shi ma ladan yana bin sa har ya zuwa kabarinsa bayan ya koma zuwa ga Allah. Sa'annan akwai kuma wato yajibu tazyinul masajid wa tatyibiha, wajibi ne a ainihin ƙawata masallaci da kuma tsaftace masallaci, wa tatyibiha da sanya wa masallaci turare, dan kar idan mutane suka zo ibada, musamman a yanzu lokacin damuna, mafiya yawan masallatai mu kafet kafet ne a ciki. To idan rima tana tasowa daga ƙasa, idan mutum ya kai goshinsa sai ya yi ƙoƙarin liman ɗago da wuri saboda odo da yake tasowa a wajen. Amma idan aka nawara su da turare da shauransu, don gune ake so wadda idan mutum ya zo ya samu nutsuwa da kamsuwa, ta yadda in ba dan dalilin buƙata ba ma kar ya ji sha'awar fita. To lallai wannan guri a lura da shi. Wajtanibul aqdar, kuma dukkan wani abin kazanta a nesance shi, wani odo Wanda yake marar daɗi duka a nisance shi, wa rawahil wato kabiha, da kuma ƙanshi, a rawa'i iska wacce take marar daɗi, shine wari ɗin ne kawai a taƙaice. Rawa Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito fi musnadihi min hadisi Aisha radiyallahu anha, ya rawaito wannan hadisi, qalat tace amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi duwar. Manzo Allah ya mana umarni da gina masallatayya a cikin gidaje. In an yi maganar masallaci a cikin gida, shine gurin da zaka keɓe shi domin me? Domin yin sallah. Ya zama na kana da wani gu a gidanka da ka keɓe shi don gani da Ubangijinka. Ko iyalanka in su zo sun ka ganka zaune a wancan guri, sai su ja baya, sai ka gama ka taso. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da wannan al'amari muhimmi. Bayan haka ya umarce mu an natanaddafa wa natatayyab, mu tsabtace wajen ko masallacin tunda gurin sallah ne, kuma mu sanya turare a wajen domin samun ƙanshi. Wa fi sahihaini min hadisi Abu Huraira, ya zo cikin Buhari da Muslim daga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, anna mar'atan sauda, akwai wata mace wacce take wato mai baƙar launin fata, kanat tuqimul masajid, ta kasance tana tsaftace da tsitsince hakukuwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa faqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya duba bai ganta ba kwanaki biyu hakan nan, ina take babu ita. Fasa'ala anha, sai ya tambaya, ya ce ni kan ina baiwa Allah nan da take tsitsince hakukuwan nan? Wadda manzon Allah bai gan shi ba zai tambaye shi, ƙaramin mutum ne zai tambaya ina wane. Shi ya sanya yana daga cikin abubuwan da ya zama na aliman, idan ya sallame sallah ya juyo ya ga suwaye a sahun farko, suwaye a na biyu, suwaye a na uku. Dan me? Domin a nan ne mahaɗa ta musulmai, ya san al'ummar da suke sallah da su, har ma akwai position na mutane. Za ka iya ce wannan wane ne mai zama a gurin nan. Sai ya juyo sai bai gan shi a sallah azahar ba, ya juyo al'asar bai gan shi ba, magariba bai gan shi ba, sai ya tambaya wane lafiya aka yi sallolin nan ban gan shi ba. Kaga ta nan ake gane me sahabbai sun yi tafiya ko wani matsala ta same su. In tafiya ne sai a ce tafiya yayi, in baya da lafiya ne sai manzon Allah ya ce to mu je mu gaishe shi. Idan wani abu ne wanda ya same shi, wato wanda ba zai iya fitowa ya taho zuwa masallaci din ba. To da ya tambaya game da ita sai faqalu matat, sai sahabbai suka ce ai ta koma zuwa ga Allah ya Rasulullah. Faqala, sai manzo Allah ya ce afa azantum, afala kuntum azantumuni, me yasa ba za ku sanar da ni ba? Sai nuna bacin ransa. Dan me babbar mace irin wannan mai hidima wa masallaci ta kwanta dama, amma su yi jana'izar ta ba tare da sun sanar da shi ba, saboda kimata da darajar. Sai suka amsa cewa su suna ganin kaman wato ai bai kai ga sai an nemo shi a kanta ba, ko kuma a wani ƙaulin saboda lokacin da ta rasu suna jin nauyin su taso shi. To, dan manzon Allah ya nuna musu matsayinta da darajarta sai ya ce dulluni ala qabariha, ku nuna min kabarinta. Shikenan aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka nuna masa kabarinta. Manzon Allah ya tsaya ya mata addu'o'i, da aka dawo ya zo yana murmushi, aka ce ya aka ya ce Allah ya nuna masa wannan baiwar Allah da gidanta a cikin aljanna. Da haka la tahqiranna min al-ma'ruf shay, ayyukan alkhairai suna da yawa, ba wai sai kana da wani matsayi kaza kai ne wane kai ne wane kai ne wane. A'a, matsayinka na ka tsabtace masallaci babban matsayi ne, wallahi aljanna zaka samu a ta dalilinsa in ka yi dan Allah. Dan haka lalle ne mu ƙara tsanantuwa da gabatar da ayyuka waɗanda suke na alheri domin mu dace da abubuwa waɗanda suke na samun lada da ainihin wato roman ayyuka ɗin. Sa'an nan kuma shi masallaci abu ne wanda yake ko da mutum guda ya ɗau ɗawainiyar gininsa 100%, Shi yayi komai har kammala shi. To da zarar an buɗe shi aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ladan ya kira sallah kenan. To daga nan fa ya fita masallacinsa ya koma na Allah. Ba shi da iko da control a kansa, masallacin Allah ne. Iyaka waɗanda aka sa su lura da abin da ya shafi haske, abin da ya shafi wato tsaftacewa da shauransu, gyare-gyare da shauransu shikenan. Amma shi ya riga ya yi aikinsa, ya danƙa wa Allah kayansa, shi yanzu ba shi da alaƙa da shi, wadda in za a yi wani abu na wani abin nan da ya shafi masallacin sai an tuntube shi, ba nasa ba ne. Shi ya sanya ko a gado masallaci baya ciki. Idan mutum ya gina gida sai ya zamana ya gina masallaci a wajen, to sai ya zamana aka zo ya mutu aka zo gado, sai ta kama sayar da gidan za a yi, to banda masallaci. Dan masallaci ba nasa ba ne, ya fita cikin huruminsa, ba gadonsa ba ne, ba za a gaje shi ba. Masallaci na Allah ne, ya riga ya yi ya bari, magana ta ƙare. Idan kuma wani abu ne da ya taso sai an compensation ɗin gurin za a rusa, to abin da aka bayar sai an kiyasta kuɗin masallacin nan an cire, a je a nemi wani guri a gina shi. Da haka masallaci baya zamowa na kowa, iyaka yana naka ne a lokacin da kake aikin gina shi. Da ka kammala an fara sallah ya zama na Allah, kai baka da wani access na wani gadara da iko da shi. Fi sahihain, ya zo cikin sahihul Buhari da Muslim min hadisi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man akala al-basla wa thawm fala yaqribanna masajidana. Wajen abin da ya shafi bad odor kenan, mummunan iska, wari. Zala ya ce duk wanda ya ci albasa ko kuma wanda ya ci tafarnuwa to kar ya kusanto masallacinmu. Jama'a mun yi magana nan da kunne biyu, ba dai lokaci ba. Kar ya kusanto masallatayyanmu. Menene mafhumin wannan magana? Idan mutum ya ci albasa, idan ya zo ya tsaya kusa da mutum, akwai wanda in ba a yi hankali ba warin albasan nan zai sa shi amai. To kuma ya zo ya haɗa sahu da shi, to ya za a yi? Kaga zai cutar da shi, shi nutsuwa gaba ɗaya zai rasa ta a sallar. Kuma aka rasa nutsuwa a sallah, ina sallah ta je? Ko kuma wanda ya ci tafannuwa. Shi yasa manzon Allah ya ce kar ya kusanci masallacinmu. To a cikin ƙa'idodi na istinbadul ahkam akwai abin da ake kira ƙiyasi. In an ce ƙiyasi shine, dan na yi magana lokacin malam. In an ce ƙiyasi shine a ɗauko tsohon hukunci sai a cire sabon hukunci a jikinsa. Yanzu dai tsohon hukunci a nan shine manzon Allah ya yi magana cewa duk wanda ya ci tafannuwa ko ya ci albasa kar ya kusanto masallaci. Dan me? Dan zai cutar, saboda warinsu zai damar da mutane. A lokacinsa bai yi magana akan taba sigari da wiwi ba, dan kila a lokacin babu su. To amma a yau ta mashayin taba da mai shan wiwi idan suka sha, in suka zo wanda yake kusa da su shi da ba mashayi ba, yana zai samu nutsuwa a cikin masallaci tare da su? To dan haka duk wanda ya sha sigari ko wiwi fala ya qarabanna masjidana, kar ya kusanci masallacinmu qiyasan li hadha hadis, domin zai cutar. Duk wanda ya sa yayi ta'amuli da wani abu wanda yake da bad odor, to kar ya zo masallaci domin akwai cutarwa wanda zai yi. Wa aidan an Abi Hurairah anna Rasul sallallahu alaihi wa sallam, lalle an samu wannan hadisi daga Abu Hurairah, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana magana akan sammako da ainihin wato hanzarin zuwa masallaci a kowanne lokaci, musamman sallar juma'a, musamman sallar juma'a, wadda abun mamaki da tashin hankali shine rashin yardar mu da kuma amincewar mu Da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa yau da ka samu liman zai iso masallacin Juma'a, waɗanda suka riga shi isa, in gurin da babu mutane da yawa masu halatta ne, to wanda suka riga liman ba su fi 1/3 waɗanda za su yi sallah a gurin ba. Idan yadda mutane da yawa suke taruwa ne, to ba su fi 1/10 mutanen da za su yi sallah a masallacin ba, wanda liman ya riga. Duk da irin alherin da aka ambata na wanda ya zo lokacin farko ga abin da zai samu, wanda ya zo lokaci na biyu ga abin da zai samu, wanda ya zo lokaci na uku har na huɗu har na biyar, wanda ya zo liman ya zo shi kan baya cikin list, record da za a kai wa Allah a wannan juma'ar baya ciki. To kana jin idan da gwamnan jihar Adamawa ne aka ce ana ɗaukar list za a kai shi gabansa, aka sanya lokacin zuwa ƙarfe 12 rana, wallahi wani agun zai karya. To ga list da za a kai wa Allah maɗaukakin sarki ya ce baya son shiga, shi ba baya cikin wannan list ɗin, baya so. Manzo Allah ya ce man gada auraha, wanda ya jijjifa shine tashin asuba, ya tashi da wurwuri, zaka samu wasu masu ƙoƙarin suna riga ladanai ma zuwa masallaci. Sai ya jira ladan ya zo ya buɗe masallaci sa'an nan ya shiga, saboda himma da ƙwazo. Ko kuma da maraice, shi duk lokacin sallah wani yana in a buɗe masallaci yake, dai ladan ya zo ya tadda shi. To Allah madaukakin sarki ga wanda yake irin wannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, a'addallahu lahu fil jannati nuzula. Allah yana masa tattalin masauki a aljanna kullama gada aura, duk lokacin da ya sammaka ko lokacin da ya maraita zuwa masallaci a lokacin da ya kamata. Ya hadal kalima, wannan kalma tana da ma'anoni guda biyu. Imara, akwai abin da ya shafi tazyin, ƙawatawa ta hanyar abin da muka ambata ɗazu, tun daga gini zuwa ƙawatawa ta yadda duk wanda ya shigo zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Akwai imara kuma ta hanyar tsaye da salloli a ciki da shauran karance karance waɗanda suke na alkhairi. Athawabu wal ajru liman bana al masjid, lada da kuma wato alheri wadda Allah madaukakin sarki ya tattala ga wanda ya ainihin gina masallaci. Al-imanu lil fa'il, wato imani ga wanda ya aikata. Duk wanda ya gina masallaci ai babu shakka yana da imani. Dan rashin imani ba zai sa a gina masallaci ba. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yakan ƙarfafi addinin sannan ko da mutum fajiri. Sai kaga wasu masallatai wanda ba musulmai ba ma su suka ƙawata suka nawara shi. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna ma ya'muru masajidallah, kamar yadda muka gabatar, lalle waɗanda suke raya masallatayan Allah su ne waɗanda suka yi imani. Amma waɗanda suke hana shiga masallaci ayi sallah, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Limaman corona sun ji kunya. Wa yafi zalunci da kafirci fiye da wanda ya garkame masallatayan Allah ya ce kar a ambaci sunan Allah a ciki? Allah ne ya faɗa da bakinsa. Shi Allah ya ambata wannan. Da haka duk wanda ya rufe masallaci ya ce ba da a yi sallah a ciki ba, to ya nemi gurin kwana. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man bana lillahi masjida, duk wanda baita ko masjida. Akwai hadisin da ya zo da baitan, akwai wanda ya zo da masallaci masjida. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko gida, to bana Allahu baitan fil janna. Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. To alhamdulillah an nuna mun lokaci, kuma ya kamata na cinye lokacin, kuma abubuwan dama ba su gama kammaluwa ba, kuma daga jin abin kasan ni ma na fara gajiya ko ma na gaji tuntuni. To daga ƙarshe abin da zan ambata shine gurin da na lalleko waɗannan abubuwa, kashi 60% na wannan abin da na karanta na samo shi ne ta hanyar wani babban malami, shugaban malamai na Gombe ta kudu ko ta arewa na manta, lokacin da muka je gabatar da wato bita akan abin da ya shafi traffic na majalisar agaji ta ƙasa, sai ya gabatar da wannan lecture. To da wannan abu ya zo sai na ce ai to ta faɗi ga sassa, sai na ɗauko abin nan shauran 40 ɗin kuma cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani da abin da ya shafi sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kwamiti na masallatai, Allah ya ƙara musu daraja, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu taimako da gudunmawa. Waɗanda suka halarto wannan bita, Allah maɗaukakin sarki ya sa su amfana da abubuwan da aka karantar da mu ko ake karantar da mu. Kuma in an kammala an tashi komawa gida, Allah ya ba mu ikon komawa gida lafiya. Wannan ƙaramar hukuma ta Hong, Allah ya ƙara mata albarka da alheri da zaunar da ita lafiya, da wannan jiha tamu ta Adamawa da Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai rahama, ya sa mun saurari wato wannan fefa a wajen Malam Aminu Guyuk. Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Lallai duk wanda yake almajiri, in ya ji inda ka gabata takardanka, ba sai ka yi bayani ba, ya san in aka ce a tsamo ne a tsame ba dai Allah taimake shi dama yana da bincike a kai ba, zai ɗauki lokaci gaskiya.